Budurwanka ta yi sabon saurayi, ga abin da za ka fara gani. Behavioral changes, halinta zai fara canjawa. Na farko, idan tana maka reply a WhatsApp da wuri, za ta ringa yin 24 hours kafin ta yi maka reply, ko kuma in ta yi maka reply, rubutun zai koma very short, a ƙarami, rubutun zai koma kaɗan, very little. In ka yi rubutu da yawa, za ta yi rubutu kaɗan, kuma za ta zama tana reply ba da wuri ba, sai ta yi kamar in ka yi, sai ta yi ƙara awa 2, awa 5, ko kuma kwana ɗaya, kwana 2 kafin ta yi maka reply. To wannan alama ne da cewa wannan yarinyar ta yi sabon saurayi. Wannan na farko kenan, za ta ringa maka late replies. Na biyu shine idan ka kira ta a waya, da tana dariya, tana yawan dariya, you understand, za ta rage yawan dariya da yawan baka labari. In ka kira ta kana ta magana da ce Allah ko ya kake, in fact hiran ba za ka ji daɗin shi ba. Za ka ga hiran kai kanka ka gaji da hirar ita. Za ka ga tana baka haushi saboda me? Ba ta yin magana kamar da. In ka tambaye ta, ta ce maka lafiya ƙalau, ba wani abu. Ko me za ka yi, ba za ta gaya maka amsa ba. Wannan na biyu kenan. Na uku, za ta daina girmama ka. Idan mace in wani ya shiga rayuwanta, za ka ga ta daina girmama ka, to ta fara girmama shi because soyayyanta has so much invested on new saurayinta. Now tana so ta fahimci sabon saurayinta, za ta ba shi dama. Ta fara investing, ta fara son shi, to kai kuma ta rage son ka. Ta fara son shi, za ta daina girmama ka, you understand. Na uku shine saurin jin haushi. Ba ta ringa maka uzuri ba, abu kaɗan ka yi za ta ji haushi, ranta zai ɓaci kawai, za ta ga ranta ya ɓaci. Abu kaɗan, ba laifinka ba, ba komai ba, ga ta ɗauke shi da haushi. Ko me za ka yi kuma ba za ka dawo da ita ba, za ta ringa jin haushi. Za ta ringa jin haushi kawai no reason. Abu kaɗan ranta zai ɓaci. In ka ga mace, yarinyar da kake nema, ga cewa tana yawan, da ba ta ɓata rai da kai, amma yanzu kawai abu kaɗan sai ta ringa ɓata rai, ta ringa jin haushi. To wani ya fara shiga rayuwanta. Na huɗu shine za ka ga cewa ta daina gaya maka sirrinta. Da tana baka labarin sirrinta. You understand? Kana baka labarin sirrin duk abin da ya shafe ta, ba sai ka gaya mata ba, ba sai ka tambaye ta ba, za ka ga tana gaya maka. To now za ka ga ta fara playing wishy washy. You understand? Ta daina gaya maka. In ka tambaye ta, ba ta so ta gaya maka. Tana ɓoye maka. Wayanta ta sa shi a flight mode in kuna hira. Za ka ga ta ɓoye wayanta a flight mode. Ita mace ba ta rabuwa da saurayinta. Saurayin da ta samu za ta ba shi dama, kai kuma za ta fara wulaƙanta ka. Ba ta ringa baka lokaci, ba ta ringa cewa tana busy, za ta ringa baka excuse tana aiki, aiki ya mata yawa. Kai kuma ka ɗauka haka ne, ta ba shi dama ne. Saboda ba ta so ta rabu da kai, saboda ba ta san cewa waye ne shi ba. Tana so ta fahimce shi, tana so ta ba shi lokaci, ta gane kai da shi wa ya fi wani. Za ta ajiye ka me a matsayin spare tire. Wato kai ka zama option nata, ka zama spare tire. Tana nan tana soyayya da shi, kai kuma ta ajiye ka a matsayin spare tire. Tana nan a hankali in ta ɗauka, in ya fi ka, za ta rabu da kai. You understand? Idan ta rabu da kai ma, ko da aurenta ya kusa, wata rana in ta ga cewa ka yi sabon budurwa, za ka ga ta koma gunka saboda ta raba ka da wancan. Ita mace wanda ta yi soyayya da shi ba ta so ya yi soyayya da wani. In ka ga ta dawo, ba ta dawo saboda tsakani da Allah ba ne, ta dawo ta raba ku ne ta ƙara komawa gun shi. Yes. Na biyar shine za ka ga cewa in ka gaya mata damuwanka, za ka ga ba ta so ta ji damuwanka. Ka gaya mata wani abu ya faru da kai, abin da tausaya maka, za ka ga ba ruwanta, ba ta so ma ta ji. Yawa. Ba ta son ta ji matsala. In ka gaya mata matsala ma, za ka gani gaba ɗaya kuma ta hankalinta ma ba ta so, ba ta son jin matsalanka kawai. Matsalanka matsalanka ne. Ita mace za ta ringa playing maka wishy washy. Wishy washy shine yau wata rana ka ga ta ɗauki wayanka, wani lokaci kuma ta daina ɗaukan wayanka, ta daina nuna maka soyayya. Yau ta nuna maka soyayya, gobe ta nuna, ka rasa gane kanta. Intuitive naka ya ringa gaya maka cewa anya wannan yarinya, da zaran ka ji a zuciyanka cewa anya wannan yarinyar tana so na kuwa, to ka yi believing da zuciyanka cewa ya gaya ma gaskiya. Macen da kake son ka ba, take ƙaunanka, wanda take son ka, ba za ka ji anya a zuciyanka ba. In tana son ka, za ka ji zahiri lalle wannan yana tare da ni 100%. Understand? In ka ga cewa ba ta tare da kai 100%, kai ma za ka ji a jikinka, a zuciyanka zai baka kana anya, anyan nan gaskiya ne fa. Intuitive ɗinka kenan yake gaya maka anya wannan yarinyar tana so na kuwa. Anya in ka kira za two to three missed call ba za ta ɗauka ba. In ta ɗauka kuma ba magana mai daɗi, bari zan kira ka, aiki ne min yawa. Abu kaɗan jin haushi. You understand? Ta daina gaya maka sirrinta, ta daina girmama ka. You understand? Ta daina bin tsarinka da dokanka. Duk abun da ka yi oho za ta karya. You understand? You understand? Duk abun da ka ce mata ba ka so, za ta yi wannan abun saboda me? Tana tunanin yanzu ba ta tsoron ka. Na ƙarshe shine za ta ringa tambayan ka kuɗi ko tarinya komai saboda me? Ba ta kunyan ka, ba ta tausayin ka, duk abun da zai faru ya faru. Yanzu bana kunyan shi, ko da na rabu shi ina da wani, za ta ringa tambayan ka kuɗi.
Allah sa mu dace. Ina rubuta sabon littafi inda za ka zama namiji. Komai akwai a cikin littafin nan, amma ban gama ba. Amma ina da littafin dokokin soyayya, yadda za ka fahimci mace, yadda za ka fahimci rayuwa, soyayyan tazara, soyayyar aure, yadda za ka gyara kurakuranka a soyayya, yadda za ka samu kwarjini, yadda za ka fahimci rayuwa, yadda za ka fahimci mace, yadda za ka tare mace a hanya, karɓi lambar ta, ka hira da ita, sirrin mallakar mace. Ka ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp, zan gaya ma kuɗin littafin.